Ni za a rena mu wayo? Wai ni nan ƙauyen nan, wai ni za a zo a nuna wai ana son yarinya ta a ɓoye, a ɓoye man nan? alama ce man nan Menene?
Aboki da me faru ne?
Da Allah ka ƙyale ni mana.
Kyale ka mai kai ka zo ka
Yo, ai abun ne renin wayan yayi yawa. Abun ne renin wayan yayi yawa.
Kai da wawa ta ɗauka.
Kawai dan dai laihin wani bai shaho wani, wallahi kai kanka da sai ya shahe ka yau. Abun ya riga ya dame ni.
Ita ka
Abun ya riga ya dame ni.
Me ya dame ka?
Haka ake rayuwa.
Faɗa mana.
Eh, haka ake yi.
Ka fito fili.
Wannan yaron ne na garin nan, Kallabi.
Ta ɗan banzan yaron nan.
To wai ni wai zai nuna yana son yarinya ta. Wai ni zai nuna wai yana son yarinya ta cikin garin nan.
Tun mai damu kanka?
Eh?
Ki shiru ka ji.
Ni zai nuna mu wai yana son wai yarinya ta. Eh?
Kwantar da hankalinka. Shi wannan Kallabi kwata kwata bai jin turanci.
Ni ne. Eh. To.
Kuma wannan yarinya naka Hausa ma bai gama isanta ba.
Eh, a na sani tana dan ta kama turan, tana kama tasha.
Ka bari ya zo.
Shi ko ai ba gidaje ne.
Ingiza shi zamu yi.
Yawwa, haka za a yi.
Abin da zai ga mata na zagi ko wani abu.
Kuma in Allah ya yarda muna wurin nan, ya tafi ya je ya dawo, an aike shi ko mene ne da so, in Allah ya yarda Ya kai saƙon, muna nan, in Allah ya yarda sai kaga ya iso.
muna nan, Allah ya kawo. Yanzu ya Yanzu ya bari ya zo.
Muna nan sai kaga ya iso da saƙon.
Salamu alaikum.
Ka yi ambato ana magana da Ya
A ina hanya.
Ka gan shi.
hanya.
Daga Akwa Ibo, daga Akwa Ibo zuwa Lagos nawa ne?
Ka ga abu. Ka ga abu.
3,000.
3,000.
Alhamdulillah.
Ka ga abu.
One ne da ni. Eh? Waye abu?
Baka san maganar da muke ba, ci gaba, ba shi labarin.
Kai albishirinka.
Ni za ka rena mu wayo.
Na so in tafi Akwa Ibo. Na fara zuwa Akwa Ibo saboda na ga wata zankaleliyan yarinya a wannan. Kuma ita ta dawo da ni yasa ban je Akwa Ibo ba. Ma sai da yarinyar nan fa rabi Hausa rabi Turanci.
Akwai cakwaki.
Ni kuma ka san juyin ludayi ne. Ba ilimi, tun da lokacin da na fara ma ilimin boko ma daga firamare ne aka dawo da ni sakandare, daga nan na koma nursery, da na ga abin ba zai yi ba na haƙura.
Ka ji garin.
Kuma nursery.
Ai to.
Daga sama sai kai ƙasa.
To a oke, na ɗauka bayan shine saman.
Eh, bayan da shi sama gurinka.
Oke to. Ai na ɗauka firamare shine gaba, nursery shine gaba.
Yarinya ta tuyan maganar ka.
Alhamdulillah, na san za ta so ni ya ta ganci.
Za ku haɗu ma.
Ai ina gaya maka.
Tana nan zuwa ma.
Yawa.
Kwantar da tana nan iso.
Kawo yarinyar nan.
Tana nan zuwa.
Kawo ta.
Cap.
Ai da Allah zai kawo yarinyar nan.
Za ta zo.
Yanzu. Wallahi da ka sha kyauta.
Ko
Allah da na baka jaka guda.
Lallai. Ni.
Kaf zan baka jaka guda.
A dunkule.
A me ake ci na baka na zuba?
Ka ga ta. Baby na, baby na.
Kin san mu akwai gargajiya a jikinmu, da mace ta ba mu hannu aka haɗe. Sai mu dinga jin maɓallan mu na. Allah ko ina gaya maka.
Gaskiya ne.
An san da nan san da nake yi. Don in san me zan gaya mata a turance.
Kware gehe saboda ni kishi zai kama ni aka yi gabana.
Baby.
Eh.
Yeah. Baby, you slap me. Baby, ni ban gane ba, na ce maki baby slap me.
Yanzu ai ka gane.
Kai ba wai abin nan ba, ni na faɗa mata ta zaga muku mari.
Ba wannan ba, da Allah baka ji ba ne sosai, shawara ce za mu ƙara baka.
Cika jiwa.
Bar cika ji ba sosai.
Ba Haushe ba ne.
Eh, shawara ce za mu baka mai kyau wadda za ka ji. Abinda za ka ce mata ke za ta ji zuciyarta ta yi sanyi, irin kalmar nan ce ta so. Kalma ce ta so. Kai kai, kan san ba kawai in ka gaya mai turanci akwai matsala. Ce wanda za ka yi "Slap me again two time", wannan kalma ce mai daɗi.
Za mu kai shi.
Ai na dawo. Wai saboda kin san wancan ba su da ilimi, ina koya masu turanci ne. Na ɗan je na maimaita masu ne. Baby, slap me two times again. Ni kyare na mun wayo sai na zo kin zabga mari, yau na zo kin zabga mari. Ilimin boko nan ba fi na kika yi ba. Bayan da ban je na ilimi ba nan da kika gani, amma ni da kika gani nan ba na barin bashi, sai dai ni kai na ɗauko.